بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya dasa ne ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa, kawo mu wannan lokaci mai ɗimbin albarka, lokacin da muke haɗuwa domin tunasar da junanmu game da abin da ya shafi addinin musulunci. Cikin darasin tafsirin Alƙur'ani mai girma, inda masallaci da ke ƙofar gidan sarkin ƙofa, Allah ya ji kansa da rahama, cikin ƙaramar hukumar Zariyan jihar Kaduna a Najeriya. To ma kamar kullun gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna thawaba wa jannibna al-ahtab. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Dan ba a manta ba, karatunmu na cikin suratul An'am. Sati da ya wuce karatunmu ya yi da zango ƙarshen aya ta 24. Yau Juma'a, irgan watan Musulunci 19 ga watan Rajab, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444. Za mu yi matashiya da farkon aya ta 25, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين.
To mun ji Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana bayanin yadda kafirai za su kasance a lahira. Za su yi ƙarya su ce ba su yi shirka ba, alhali kuma ita suka rungumo. Allah ya nuna mana ku kalli yadda suke ƙaryata kawunansu. Kuma duk wani abin da suka rawaita a lahira zai agaza musu ya ɓaci. Shi ne sai Allah ya ɗora da yin bayaninsu a nan duniya ga abin da suka aikata. Domin ita duniya gona ne na shuka lahira. Duk wanda lahirarsa ta yi kyau to tun a duniya ne. Duk wanda lahirar shi ta ɓaci to tun a nan duniya ne lahirar ta ɓaci. Allah ya ce wa minhum man yastami'u ilayka wa ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqara wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha hatta idza ja'uka yujadilunaka yaqulu alladhina kafaru in hadha illa asatil awwalin. Allah ya ce wa minhum, daga cikin mushrikai, man yastami'u ilayka, akwai wanda yake saurare zuwa gare ka. Waja'alna ala qulubihim akinnatan, Allah ya ce mun sanya a cikin zuciyarsa, mun sanya wani rufi, mun sanya wata dalma, an yafqahuhu, ta yadda ba zai iya fahimtan Qur'anin ba, ba zai iya fahimtan ka ba. Wa fi adhanihim waqaran, sannan kuma kunninsu mun sanya wani baƙaƙen ƙarafuna sun dode. Wa in yarau kullu ayatin, Allah ya ce su masu irin wannan hali da za su ga kowace aya kauniya ko shar'iyya, la yu'minu biha, Allah ya ce ba za su yi imani da ita ba. Hatta idza ja'uka, har lokacin da suke zuwa maka ma, yujadilunaka, suna jayayya da kai, yaqulul ladina kafaru, kafirai na cewa in hadha illa asatil awwalin. Allah ya ce suna cewa ai abin da manzo Allah ya zo da shi na Qur'ani bai zamo komai ba sai dai tatsuniyoyin mutanen farko. Wannan aya abin da take nuna mana shine yadda su mushrikai suke kyaman Qur'ani. Bayan sun kyamata ma suna kyamatan al'umma su saurara. Shine babban kafirci. Shine Allah ya ce wa minhum, daga cikin su, man yasmi'u ilayka, akwai wanda yake halartowa ya zo majalisanka, ya zo yana sauraron karatunka, amma sauraron da ba zai masa amfani ba.
Domin Ƙur'ani littafi ne wanda in ka saurare shi zaka amfana. Zaka amfana ta hanya uku. Ko yanzu ai ga masu tilawa sun karanta sun shigo nan. Yanzu ga Alaramma ya karanta, muna bibiya. To ku da kuke nan za ku amfana da wannan karatun da Alaramma ke ja ni ta hanya uku. Duk wanda bai samu wannan abun guda ukun ba, to ya dai zo ya ɗin ta dai zo ta ɗumama mana kafin ta tashi. Amma wanda bai zo ba ma ta fi ki, ko kuma ma daidai kuke. Ta inda ma za ta fi ki, ita bata zo ba, wala Allah da ta zo za ta amfana. Me ya abu na farko shine sanda ake karanta shi ka saurare shi. Domin Allah subhanahu wataala ya ce wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu.
قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Allah ya ce wa idza quri'a alqur'anu, Allah ya ce idan ana karanta Qur'ani, ba sai malam wani ba, ba sai Alaramma wani ba. In dai kika ji sauti, kika ji Qur'ani ake karantawa, Allah ya ce to ga abin da nake so, fastami'u lahu. Allah ya ce ku saurare shi. Wa ansitu, sannan ku yi shiru. Allah ya ce la'allakum turhamuna, tabbas za a yi muku rahama. Daidai sanda shi mai karantawa yake karantawa, da harafi ɗaya lada 10. Da zai ce alif lam mim, lada 30. To kai kuma mai sauraron shi, sai Allah ya ƙirga wannan ladan sai ya baka, sai kuma ya haɗa ka da mai karantawa da mai ainihin mai saurare, sai Allah ya ce to na yi muku rahama kuma. Kaga an amfana ko ba amfana ba? An amfana. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ko kuma hanya ta biyu da ake amfana da Qur'ani, bayan an ji kuma a saurara, bayan an saurara a yi tadabburi ma'anan ayoyin. Mu yanzu a nan mun haɗa alaranmu ya karanta ki me ki saurara, sannan kuma a biyo da mene da fassara. Ila mun gane, domin manufan saukar da Qur'anin kenan. Afala yatadabbaruna alquran walau kana
يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Na'am. Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran, ba za su tadabburin Qur'ani ba. Yaya tadabburi? Duk sanda alaran ya ja aya, sai ki fara hararo haruffan ayan. Daga nan sai ki fara gane kalman ayan. Daga nan sai ki ga jimla ce cikakkiya kuma mai amfani. Sai ki tsatso ma'anan da yake ciki. Kila mun gane wannan da kyau. Allah ya ce to ba za ku yi wannan ba. Walau kana min indi ghairillahi, da a ce Qur'ani ya zo ne daga wurin wani Allah, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, ya ce da kun samu saɓani mai yawa. Domin kowa zai zo da kalan nashi daban. Yanzu ga mu a cikin masallaci, da za a ɗauki dukkan muna ɗauki faifa da biro a ba mu, a ce kowa ta rubuta basmala, ko kowa ta buɗe shafin farko na suratul baqara ta rubuta, wallahi sai kaga wannan rubutun ya sha bamban da na wannan. Haka ne ko ba haka ne ba? Yanzu a wurin kwafewa kenan. To inda a ce kowa zai zo da shi, lawajadu fihi tilafan kathira, Allah ya ce wallahi da sai ka samu saɓani mai yawa. A wani wurin ya ce afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin
يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها.
Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran, ba za ku tadabbarun Qur'ani ba, am ala qulubin aqfalaha, a'a bal ala qulubin aqfalaha. Duk wanda za a karanta Qur'ani bai gano ma'anan ba, wallahi zuciyarsa an kulle shi ne. An kulle zuciyar ne, kaman a samu kwado ne, murfin zuciyar a sa a rufe ta, ka san ba abin da ko zai shiga. Kenan ba abin da ke juya zuciya, ke gyara zuciya irin tadabburin littafin Allah. Shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanda suke karantar Qur'ani, suka yi ta masuke da Qur'ani, ya sha bamban da yanda mu muka yi. Mu yanzu ga masu tilawa yanzu suka fito, yan anjima masu hadda, haka ne ko ba haka ne ba? To duka za a ga masu tilawa suna suratul baqara, sun kosa ne su gama baqara su shiga ina? Ali Imran. In masu hadda ne ma haka. Kosawan shine na ayi a gama. Sahabbai ba haka ba ne ba.
A'a, suratul Baqara, Ali Imran me ke ciki? Saƙunan da ke ciki, gwalagwalan balagan da ke ciki, ilimin gane wannan da kyau, shi suke hanguwa, suke kosawa su gama Bakara su fada Ali Imrana. Wallahi bar Allah, in kina tadabburin Qur'ani, kina sanin ma'anan Qur'ani, wallahi alaramma ba zai fara ko a sallah a zo ana sallah, duk yadda kike, duk yadda liman ya tsawaita, wallahi sai kin ji kaman kai ya ruku. Yana ƙara shiga ne kina ƙara jin ƙarfi a jikinki. Na je wata masallaci ranar Asabar, ina waje aka yi kabbaran sallah, kawai limamin sai shiga sota Ali Imrana, kuma sai ya ɗauko tun daga wa idh gadauta min ahlika tabawu ilmu'minina maqa'idan liqital, ya ɗauko bayanin Uhudu. Ina alola ne haka nake tsima, na ƙosa an gana je ne me na yi sahu, haka yake zubawa yake zubawa. Da ya zo ya samu mene sunan shi, wasu ayoyi wanda suke mutashabihat, sai ya fada wata, kila mun gane, ya saki wanda yake kai. In an ƙyale shi ba matsala ba, mai hadari ya faɗa, inda mutum zai fita daga sura zuwa wata sura ma sallar shi tana nan, balle ya datsu wata aya ne zuwa wata aya. Kuma a ƙashin gaskiya ba za ta canza wani ma'ana ba, ayan ne ya tsallaka ya koma wata. Amma saboda zaƙin da nake ji yanzu, wallahi har yayi nisa, ina shigowa na dawo da shi, ya sake dawowa ya ɗauka. Me yasa? Saboda saƙon da yake ciki. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To amma mu ba wannan ba. Yanzu Ramadana ne, za a ga yadda kasala zai shiga mutane, kuma shaharul Qur'an fa, amma kasala zai shige mu. Ana cewa ranar 1 ga wata ga masallaci kamar zai tsage, 2 ga wata haka, 3 ga wata, amma daga 4 zuwa 5 kowa ya ci kasuwar Ramadana. Ramadanan tana nan ta keta shi, za ta wuce shi kuma ya keta ta ya fita. Tun da yake faruwa kenan. A nan masallacin na taba gaya muku, a nan 1 ga wata ni ne sallah duka a sallan kaf tarawihi na wallahi izifi ɗaya na yi, izifi ɗaya rak. Ina tashi wani a gefe ya ce mu mala wallahi ka shaddada mana izifi ɗaya, izifi ɗayan shafi ɗaya ɗaya kuma da ita muka yi, amma ya ce na shaddada musu. Rana ta biyu liman ya yi, ta uku ya yi, na huɗu sai aka fara haka haka. Liman da ya zo zai sallah ya ga ana ɗan gudu, masu gudu su gudu. Maimakon masu gudu su tsaya. Ya kamata masu gudu su gudu kafin Ramadan. In Ramadan ya zo masu gudu su tsaya. Sai ya zama masu gudu su gudu duk Ramadan ya yi. In sallama an yi isha, liman zai kabbara ya ce mu wallahi yau sai ne maganin mutane. Tun da ya ɗauki kabbara ɗaya ya ƙi sallama, sai da ya kai 8 ɗin nan. Idan aka zo raka abi sai ga mutum ya yi dogon wuya, liman ya zauna ne zai sallama, sai ya ga ya tashi. Har sai da ya kai 8. Yana gama ina kusa da wani ya ce wallahi sai dai ku yi sauran, wallahi sai dai ku yi sauran. Ya gudu. Ku saurara. A ko cikin sallan wani ya haka, in aka yi ƙira'a wani ya haka, wani ya haka, haka aka yi ta yi. Amma kun san abin da zai baku mamaki? Ku je layin ATM ku ga yadda ake awowi yanzu. Tun safe har yamma. Alhali inda saukin yake ƙur'ani, inda wahalan yake can ATM din. Amma ƙwaƙwalwa ta juye, Inda sauƙin yake wai nan ne ATM, inda wahalan yake nan ne Qur'ani. Kisa Allah ya zara hannunmu, ya zara hannun shi a cikinmu. Kuma ku lura da kyau ku gani. Mun ije Qur'ani gefe shikenan. Qur'ani kuwa Allah ya ce baha ma anzalna alaykal qur'ana.
Ma anzalna alaykal qur'ana litashqa.
Allah ya ce baha kurman baki ma anzalna alaykal qur'ana litashqa. Ba mu sauka da Qur'ani gare ka dan ka wahala ba.
Illa tazkiratan liman yakhsha.
Allah ya ce illa tazkirata, shi zikiri ne, shi wa'azi ne, liman yakhsha, ga mai jin tsoron Allah. Ku saurara, in dai da Qur'ani ba za ka wahala ba. Kenan aka yi shi Qur'ani gebe za a wahala ko ba za a wahala ba? Shi ake ciki. Duk inda ne karatu satin nan sai na haska ayan da Allah ya ijiye mana a sati 2 zuwa 3 nan. Rayuwa yana da kyau, duk abu in ya faru ku rinka ɗaukan ibra, kar ya zamo ki ciki sha kawai, ya zama zuwan dare zuwan safe wayewan gari baki ɗaukan aya, sai ya zama kwakwalwanmu bai canza da kwakwalwan bil'adama ba. Muna zaune aka ce za a yi canjin kuɗi, haka ne ko ba haka ne ba? Aka zo aka ce daga rana kaza ba za a karɓa ba. Aka ɗauki kuɗi ana ta kaiwa. Ashe Allah zai yi tubular sara'iru ne. Me tubular sara'iru? Shine kowa ba yi da shi a Najeriya, kowa ba, kowa ba. Ki kalli gidanku, ka kunkun gidanku da masu kuɗin gidanku da talakawan gidanku, wallahi matsayi ɗaya suke rayuwa. Na anguwa haka, ₦500 in kina nema sai gaban ki ya faɗi. Wa za ki tunkara? Kowa ba yi da shi. Wallahi Allah bai taɓa yi ji al'umma a haka ba. Wallahu faddala ba'dukum ala ba'din fi rizqi.
Faddala ba'dakum ala ba'din fi
Allah ya ce wallahu faddala ba'dukum ala ba'din fi rizqi. Allah ya fitar da sashin ku bai sashi cikin arziki. Yanzu a nan guraren wallahi abin da yake ainihin lalitocin ku na wani yafi wani. Allah bai hada ba, amma sai aka hada aka ce kowa yana bai da shi. Sai aka ce an ja daga rana kaza duk wanda bai kai banki ba. Sai ga waɗanda ba a yi zato ba haka ake ganin miliyoyi tare da su. Wani mutum yawo yake yana bara, miliyan 8 aka samu a ɗakin shi. Inda za ka ba shi 200 zai ansa. A saurara, wani mutum a wancan ƙofan kibo yana raba kuɗi naira 200 yake badawa kafin ka haye ƙofan kibo. Wani mutum yana zuwa wajen ya karɓo 200, da wannan matsalan ta taso abinda aka samu miliyan 18 a ɗakin shi, amma yana zuwa yana bara miliyan 18. A saurara, miliyan 18. Amma kowa ka taɓe shi ya ce bahariya, kowa ka taɓe shi ya ce mene bahariya. Ku saurara, watan Allah gwani, a gaida Allah, a gaida wane? Kai ku ce Allahu akbar. Wallahi Allah gwani ne. Aka ɗibi kuɗi ana ta kaiwa, sai da aka tara kuɗin a banki. Sai aka dawo kuma cash ɗin ake mene? Ake nema, ba mene? Bashi. To kun san ayin da za ku ɗauka a nan? A saurara. Da ku za mu gano ayoyin da ku nan. Yanzu ba har zai shekaran shi 4 ya zo zai sauka. To ba 2015 ba, mu ɗauka daga farkon 19 kai zuwa 20 ma lokacin ana shan wahala. Don girman Allah da za a tsare 'yan Najeriya, a ce a dawo da rayuwan nan na baya 2020, Da wannan rayuwar da aka fara na kwana biyu, kai da kuɗinka miliyan 1 ka je ka sa ATM a ce sai dai a baka 2,000 na cefa ne. Wanne za a zaɓa? Wancan za a zaɓa ko wannan? Ba kuma an zaɓa, wancan za a zaɓa ko wannan? La in shakartum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم.
Je ka.
ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Ka ɗan ƙara ayan ba su gane ta ba, la in shakartum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم.
Je ka.
ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah ya ce wa in ta'azzana rabbukum, ku tuna lokacin da Ubangijinku ya shelanta muku. Allah ya ce la in shakartum la azidanakum, wallahi in ne muku ni'ima kuka gode, Allah ya ce wallahi zan ƙara muku. Wala in kafartum inna azabi la shadid, ya ce in kuka kafirce azaba na mai radadi ne. Yanzu a baya ba wanda ya ce ma Allah godiya ta tabbata gare ka, sai Allah ya sako azaba. Zan je gidana wancan shagon ba matsala, na ga wata doguwar mota an yi layi. Ina zuwa ɗaya ta ce malam ina gajiya ba gajiya, na ce da wannan daren? Wallahi daga wani ƙauye can cikin wuciciri suka yi wa mota guda, sun zo su cire kuɗi a POS. Ba matsala, ya ce in yayi ne za su samu 1,000 ɗai. Aka suka yi layi, wannan ya sa 1,000, wannan ya sa 1,000. Amma a baya 10,000 ta zo baki gode ba, 20,000 ta zo baki gode ba, 30,000 ta zo baki me baki gode ba. Amma kina bahariya, mun zama ƙwarya-ƙwaryen banu Isra'ila. Su ne in fitina ta fitina ya ɗayya rube Musa wa man ma'ahu, sai su camfi Musa da wanda yake tare da shi. Alhali su ya kamata su camfa kansu. Tsiya ba shi jikin Buhari, yana jikin 'yan Najeriya. Bin yana faruwa sai azaba. 10,000 naira 100 sai su ce 1,000 za su cire. Shi ma Buhari ne? Wani mutum yana son ya cire miliyan 1 suka ce sai ya ba da 100,000. Shi ma Buhari ne? Mubami na kila ke ne? Ai to ku saurara. To duk rashin tadabburin Qur'ani, kina tadabburin Qur'ani duk yadda rayuwa ta juya sai Allah ya haska miki wallahi. Shi sa Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfalaha. Allah ya ce bal ala qulubin aqfalaha. Zuciya ce aka rufe ta. In an rufe zuciya ba abin da za a samu. Saboda haka hanya ta biyu da ake amfanuwa da Qur'ani shine bayan an ji ayi tadabburi. Hanya ta uku kuma ayi aiki da shi. Bin da kaje ka jawo shi daga duniyar saurare zuwa duniyar mene aiki. Domin idan kika saurari Qur'ani baki aiki da shi ba, to hankalinki bai yi amfani ba. A ta'amuruna nasa bil birri.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب.
Na'am.
أفلا تعقلون.
Allah ya ce a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum, kuna umurtan mutane da da'a kuna mantawa da kawunan. Wa antum tatluna alkitab, alhali kuna da awan karanta littafi. Sai Allah ya ce afala taqiluna, ba ku hankalta? Kenan idan mutum ya ji Qur'ani ya ki aiki da Qur'ani sai aka zarge shi da hauka. To da Allah barin tambaye ku, da Allah akwai mai kaunan mahaukaci ana? Yanzu a ce ga wata mahaukaciya ta zo nan ta dinkaro ki, kusantanta zaki ko kyamanta zaki? Ba kuma an sa ba. Ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
To menene?
كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun ɗauka imani, lima taquluna ma la taf'alu. Dan me kuke faɗa abin da ba za ku aikata ba?
Kabura maktan inda Allah. Abin kyaman ya kyamama a wurin Allah ya yi muni. An zarge shi da hauka, da kan kin ce kina kyaman mahaukaciya. To haka duk mutumin da ya ilimi ya aiki da ilimi, kyaman shi Allah ke yi, kyaman ilimin Allah ke yi, cire ma ilimin albarka Allah yake yi. Kabura maktan inda Allah an taqulu ma la taf'aluna. Mutum ya faɗi abin da ba zai aikata ba. Shi sa kuka ji Allah ya zargi waɗannan mushrikai. Wa minhum man yastami'u ilayka, cikin su akwai wanda suke saurare zuwa gare ka, ma'ana suke zuwa saurari karatunka amma ba tare da sun amfana ba. Waje Allah ala qulubihim akinnata, Allah ya ce mu kuma mun sanya a cikin zuciyarsu, mun sanya wani murfi, mun sanya wani dalma, an yabqahu, ta yanda ko sun ji ba za su fahimta ba, saboda sun zo da mummunan niyya ne. Wallahi ko majalisin tafsiri ne kin zo da mummunan niyya, duk abin da muka karanta wallahi ba za ki fahimta ba. Sai Allah ya sanya dalma a cikin zuciyarki saboda mummunan kudiri, mummunan niyya. Yadda su ma Allah ya musu, Allah ya ce waje Allah ala qulubihim akinnata an yabqahu wa bi adhanihim waqara. Allah ya ce sannan kuma a cikin kunnuwansu sai Allah ya sanya wasu baƙaƙen wasu ƙarafa. Kenan wannan ashe yana gaya mana wani abu anan. Ashe kullum mu ta addu'a Allah ya buɗa mana zuciyarmu da fahimtar musulunci. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man yuridillahu an ko man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Wanda Allah ya nufin shi da alheri sai ya fahimtar da shi addini, sai ya fahimtar da zuciyarsa addini. Domin fahimta yana cikin zuciya ne. Ku kalli wannan aya, waje Allah ala qulubihim akinnatan an yafqahu. Sun sanya wani dalma a cikin zuciyarsu ta yadda ba za su fahimce ta ba, ko ana karanta ba za su fahimta ba, domin fahimta yana cikin zuciya ne. Wata ayan ta tabbatar da haka, walaqad zara'ana li jahannama kathiran min aljinni wal ins
كثيرا من الجن والإنس.
Na'am.
لهم قلوب لا يفقهون بها.
Sai ya ce
ولهم أعين لا يبصرون بها.
Sai ya ce
ولهم آذان لا يسمعون بها.
Na'am.
أولئك كالأنعام بل هم أضل.
Na'am.
أولئك هم الغافلون.
Kai ku ce Allahu akbar. Ku saurari wannan aya. Alherin Allah ya kai mu Alu na Mangi. Yayi wani waƙa irin a daidai nan. Wala Aliyu, naji kana ƙoƙarin ka kawo ta. In zukata, in zuciya ta makance, in zuciya ta makance, ku yi ma'alu na Bangi kabbara. Allah ya ji kanshi. Su waƙe suke yi mai haɗi da basira. Ƙur'ani suke karantawa, sai su ɗau baiti sai su ɗora a kai. Allah ya ce walaƙad zara'ana li jahannama kathiran min aljinn wal ins. Haƙiƙa mun yi halitta don wutar jahannama mafiya yawa cikin mutane da aljannu. Kamar wani mai tambaya ya ce wai me suka yi? Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha. Suna da kunni amma ba sa, suna da zuciya amma ba sa fahimta da ita. Sai aka fara kawo zuciya domin ita ce in ta karɓa ko ina zai karɓa. Haka kuma idan ta rasa ko ina zai rasa. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Suna da ido amma ba sa gani da shi. Wa lahum azanin la yasma'una biha. Suna da kunni amma ba sa ji da shi. Sai Allah ya ce ulaika kal an'am, wa'innan kaman dabbobin gida ne, kaman tumakai ne, balhum adal, kai sun fi dabbobin gida ma bacewa. Ulaika humul gafiluna. Allah ya ce wa'innan su ne rafkanannu. Shi yasa duk inda ta kai ta komo, bayar Allah ki gyara zuciyarki. In zuciya ta gyaru wallahi ko ina zai gyaru. Inda kullun wata a zuciyanki yadda shi, in wata ta yi miki ba daidai ba, kau da kai, sa ta a cikin zuciyar ba zai ƙara miki komai ba, bal ma sai dai ya ƙara miki zunubi.
Kina ɗiban zunubin masu kulli. Kun fahimci wannan da kyau ko? Kaga sai Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha, zuciya. Shi yasa manzo Allah ya ce inna bil jasadi mudga idza salahat salaha al jasad kulli wa idza fasadat fasada al jasad kulli ala wa hiya al qalb. Ce lalle a cikin jiki akwai tsoka, in ta gyaru dukan jiki me ya gyaru, in ta ɓaci dukan jiki me ya ɓaci. Me ce take zuciya. Shi yasa kuka je nan ma sai Allah ya ce waje Allah ala qulubihim akinnata an yabqahu, ta yanda ba za su fahimce shi ba. Wa bi azanihim waqara, sannan kuma a cikin kunnuwansu sai muka sanya wasu ƙarafa. Allah ya ce wa in yara kullu ayatin, in sun ga duk wata aya la yu'minu biha, ba za su yi imani da ita ba. Duk wata aya da za su zo ba za su yi imani da ita ba. Me yasa ba za su yi imani da ita ba? Duk hanyoyin da mutum ke amfana an toshe. Hanya uku ne dan adam ke amfana. Hanya uku ne. Duk inda kika je kina son ki amfana, to ki halarto da wa'ina abu guda uku. Na ɗaya, ji, gani, sai mai zuciya. Shine ni'ima mafi girma da Allah ya ma ɗan adam. Shi ya fara karanta mana. Muna zuwa duniya Allah ya ce abin da na fara ba ku kenan wannan abu guda uku. Wallahu akhrajakum min buduni ummahatikum la ta'lamuna shay'an.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا.
Sai ya ce
وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Allah ya ce wallahu akhrajakum min buduni ummahatikum, Allah shi ya fitar da ku daga cikin iyayenku mata. Akwai wanda take da jawa ta zauna a cikin mamanta ba? Inda ya ce da Allah ta daga hannu 150,000. Wanda take jin bata zauna a cikin mama ba. Akhrajakum min buduni me ummahatikum, cikin iyayenku mata. La ta'lamuna shay'an, Allah ya ce ba ku san komai ba. Wallahi sanda kika fito baki san mamanki da ta haife ki ba, sai daga baya. Baba mai kawo to wallahi baki san shi ba sai daga baya. Wace ce yar uwarki li ummi baki san ta ba, la abbi baki san shi ba, shaqiqi shaqiqi ya wallahi baki san ta ba. Su waye makwabtanku, wani anguwa kike, wani gari kike? Duk sanda muka fito ba mu san wannan ba. La ta'lamuna shay'an, ƙaramin abu ko ba wanda ya sani. Sai Allah ya ce amma daga baya waje ala lakum sama, sai muka sanya muku ji. Dan adam sai koma yana iya mayyaza ji daga baya, har sauti tafiya na mahaifiyanki kina tsumman goyo kin sani. Ai da yara ƙanana a hannunku, ku ɗauke su ga ikon Allah. Tana kuka, tana jin tafiyanki sai ta fara slow. Allah ya ji yadda ita. Waje ala lakum sam'a, sanya muku ji. Wala absara, ya sanya muku gani. Inda in ya zara wannan ba wanda ya sai ya kawo. Na gaya mana wani da aka jarrabe shi, ba musulmi ba ne, likitan kunne ne. Ai gradual ɗinsu kawai ya sha'awar musulunci ya musulunta. Yana musulunta ya waye gari kawai sai waye gari baya ji. Allah ya cire jin. Aka rasa ya za a yi. Duk asibitocinmu a Najeriya an kai shi. Ji bai dawo ba, bai dawo ba. Alherin Allah ya kai ma shugaban Izala Alhaji Tukur Isa, aka ganganta aka fita da shi ƙasan waje. Aka je aka duba kunnin, duk iya likitoci sun haɗu. Abinda aka iya samu bayan an gama aiki, aka ba da wata na'ura ya sa a kunnin shi, ita take ɗan tsatso jin. Abinda aka kashe miliyan 3, amma natijan da aka samu Yanda yanzu nake magana kowa yake ji, to shi in ya sa wannan na'uran zai ji 1 bisa 10 abin da muke ji a miliyan 3. Inda zai zauna a nan, mu zauna a nan, ina maganan nan kina ji yana ji, shi yana ji a miliyan 3 ne, ke so 10 miliyan 30. Miliyan 30 Allah ya zuba miki arziki a lokaci guda. Miliyan 30. Ni'iman ji. Amma misali, ina ni'iman gani? Yasa Allah ya ce walau sha Allahu la dhahaba
ولو شاء
Allahu la dhahaba bi sam'ihim wa absarihim.
ولو شاء الله لذهب
Bi sam'ihim wa absarihim.
بسمعهم وأبصارهم.
Inna Allaha
إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce walau sha Allahu, da Allah ya so, la zahaba bi sam'ihim, da ya tafi da jinsu. Wallahi in Allah ya so yanzu ba mai komawa gida yana ji. Ba mai komawa gida yana ji. In Allah ya so gugu salaha, wallahi daga yanzu kin gama ji. Zai iya? Nace zai iya. Ke fa gugun malam ne, har zai iya akan ki? La zahaba bi sam'ihim wa absarihim, da ganin su. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah mai iko ne ga dukkan ku. Shi yasa ya ce waje ala lakum sam'a wal absara wal af'ida, da zuciya. La'allakum tashkuruna. Allah ya ce ko kwa gode ma Allah. Wallahi da za a tara ƙofar nan malai saka a kulle masallaci a ce ban wanda zai je gida yau. Sai wanda daga sama Allah ya kawo fayil ɗinta ya ce liman ya duba. Ita ce aka iya samunta ta taɓa yin sujjada tana cewa Allah na gode maka da kaban ni'iman ji, na gode maka ni'iman gani, na gode maka ni'iman zuciya da kaban nake fahimta. Ita ce za ta je gida, zan ga wanda za shi gida yau. Wanda ya gode ma Allah kan wannan abu guda uku. Gashi Allah ya ce waje Allah lakum sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Ku ce alhamdulillah ku zauna lafiya. Ba za ku ƙara faɗi ba? In za a zo a tashi kina neman yar jagora. Ba zai iya ba ko? Ai to. Nawa aka yi miki medical a Gamba Sawaba? Nawa aka yi miki medical? Nawa ake yi? Nawa ake yi? 8, 5, 3. Wanda zaki kakara kwalba. Ga na Allah ba kwalba. Kawai ki ce Allah na gode maka neman ido ya gagara. Ku saurara. Shi sa Allah ya faɗa. Allah ya ce wa fi adhanihim waqara. Wa in yaraw kullu ayatin, Allah ya ce husuwain nan kafirai inda za su ga dukkan ayoyi la yu'minu biha, ba za su yi imani da ita ba. Hatta idza ja'uka, Allah ya ce har lokacin da suke zuwa maka ma in sun zo majalisinka yujadilunaka, suna yin jayayya da kai ne, ba sun zo din saurare ka ba ne. Yaqulu allazina kafaru, kafirai na cewa in hadha illa asatil awwalina, ai wannan bai zama ko mafaci ta tsinoyi mutanen farko ne, tatsuniyar mutanen farko ne kawai. Kaga wannan yana na maka girman kai, rawanin tsiya shi ya sababar da su da haka. Ilimin gani. Domin ku kalli ayar, Allah ya ce wa in yara kullu ayatin la yu'minu biha. Me girman kai yake da wannan? Ai suratul Araf ta ce sa asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق.
wa in yara kullu ayatin
وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها.
wa in yara sabila rashidi
وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا.
wa in yara sabila al-ghayy
وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا.
Allah ya ce sa asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi haqqin. Allah ya ce za mu kautar da ayoyin ga waɗanda suke girman kai akan ƙasa, Allah ya ce ba tare da haƙƙi ba. Allah ya ce za su rinka ayoyinmu za su rinka musu dabasha. Wa in yaraw kullu ayatin, in suka ga dukkan aya la yu'minu biha, ba za su imani da ita ba.
Saboda girman kai, Bahaushe yayi gaskiya ya ce girman kai rawanin tsiya. Kamar yana cewa in kina neman sarkin matsiyata, nemo mai girman kai. Wa in yara kullu ayatin la yu'minu biha wa in yara sabila rushdi la yatahizu sabila. Da zai ga hanyar shari'a wallahi ba zai riƙe ba saboda girman kai. Wa in yara sabilal gayyi, da zai ga hanyar bata ya tahizu sabila, zai je ya kama saboda girman kai. Girman kai rawanin tsiya jama'a. Shi sa su ma a nan saboda girman kai in suka zo majalisar manzan Allah sai sun ga cewa in hadha illa asadil awwal, ai ba wani abu ba ne, tatsuniyoyin mutanen farko ne. Wai ba sa son a ɗauki Qur'ani sai su soke shi. Domin dama haka makiyin gaskiya yake, in yaga ya buga ya buga ya kasa kifar da ita, sai ya munana gaskiya, ya canza masa suna. Yanzu Qur'anin Allah ne, kitab ne, Qur'anin Allah Qur'an ne, Furqan ne, ji sunayen Qur'ani. Amma saboda su kyamatar ma mutane da Qur'ani sai suka ce asadirul awwalina, maganan da bai da amfani, maganan da yake bata lokaci. Ku saurara. Kisa irin waɗannan ranan kiyama ukuban da Allah zai musu shine Allah sai ya sha makance su ran kiyama, ba za su ga Allah ba. Kalla innahum an rabbihim yawma idhin.
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Sai yaya?
كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون.
Kalla.
كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون.
Ina za su?
ثم إنهم لصالو الجحيم.
Sannan
ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون.
Allah ya ce idza tutla alaihim ayatul lahi ko idza tutla alaihim ayatina qala asatil awwal. Karanta musu ayoyin mu su ce tatsuniyoyin mutanen farko ne. Kalla, Allah ya ce a'a, ƙarya suke yi. Innahum kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Allah ya ce za mu zuba baƙin dalma a cikin zuciyarsu, abin da suke aikatawa za mu zuba a cikin zuciyarsu. Kalla a'a, innahum an rabbihim yawma idhin lamahjub. Suran kiyama game da Ubangiji za a sha makance su. Thumma innahum lasali jahim, sannan su za a shigar da su tar jahim. Thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, za a ce wannan shine abin da kuka ce kuna yi na ƙaryata. Shi yasa wannan ada ne ku riƙe ta da kyau. Duk sanda makiyin gaskiya ya faɗa da gaskiya tafi ƙarfin shi, sai ya canza mata suna. In mutum ne sai a canza mishi suna. Ai mu duk ta shafe mu ai, ko ba haka ba ne ba? Da aka buga aka buga aka buga aka raya, aka gane ba a kai mu ƙasa ba. Ce makiya annabi, a ce waye waye waye, haka ake ta jifa mana. In mun zo wuce ya ga yana ko ba haka ba ne ba? Wai dan alalata mu ne. Mukan ce mun san wannan. Qur'ani aka fara da shi, idza tutla alaihi ayatuna qala asadil awwal, tatsuniyoyin mutanen farko ne. Allah ya tsare mu. Ayan ƙarshe.
وهم ينهون عنه وينأون عنه.
Na'am.
وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Allah ya ce wahum yanhauna anhu, su wa'innan kafirai suna hani zuwa ga Qur'ani, suna hanawa. Shine babban yini na maka tsananin kafircin su. Shi Allah an zaki kafirci ke kadai, to kin sha bamban da wanda zai kafirci kuma ya sa ai kafirci. Za ku ringa ji ai, in mutum zai yi kafirci ya kuma sa ai kafirci, sai Allah ya bata aikin shi. Innal ladina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
Allah ya ce innal ladina kafaru, lalle kaga wanda suka kafirta, wa saddu an sabilillahi, suka toshi. Ana son ayi imani suka ce ba za a yi ba. Allah ya ce adalla amaluhum, an bata aikin su.
Shi yasa Allah ya ce ana wahum yanhauna anhu, su suna hani zuwa ga Qur'ani, suna toshe mutane. Har ma suna cewa la tasma'u li hadha alquran walgaw fihi.
Alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun.
Allah ya ce wa qala alladhina kafaru, kafirai na cewa la tasma'u li hadha alquran, kar ku ji wannan Qur'ani, walgaw fihi. In an zo ana karanta ku kiɗa ku rawa, la'allakum taglibuna, ko ku ayi rinjaye. Ce iya gudunka, an kika ji ana wa'azi, iya gudunki iya me? Iya ladanki. Suna hani kar aje. Wallahi ko ke kika ji kina ƙoƙarin ki hana ƴaƴanki su je saurari Qur'ani, su saurari sunnan manzon Allah, wallahi kin shiga nan. Ba za ki yi ba, eh to kake hana yi. Bar Allah, Dangote yana da kwastomomi, baki rage mishi kwastomomi ba. Albabello baki yaki kwastomomin shi ba. Sai kwastomomin Allah, kwastomomin manzon Allah su zaki kora? Baki jawo ba na Allah mai gwabi gwabi. Bi an yi hadiyaka Allahu rajulun wahid khairun min humrin na'am. Man dalla ala khairi kafa'ilihi, wanda ya nuni zuwa ga alheri yana da kwatankwacin wannan. Mutum ɗaya shiri ta sanadiyya yafi a baka jajayen raƙuma. Kina ganin ga wata kamfani za a ce in kin zo da kwastoma ƙwaya ɗaya za a ƙara miki kaza, biyu za a ƙara miki kaza, duka kullum kina ƙoƙarin bunƙasawa sai kamfanin Allah. Ai ko ya ci Allah ya bata aikin ki. Ku saurara, shi yasa Allah ya ce wahum me yanhauna anhu, suna hana mutane zuwa ga manzon Allah, zuwa ga Qur'ani. Allah ya ce wa yan'auna anhu, sannan su kuma suna nisa da Qur'anin ba sani ba. Ka hana kar aje ko eh to kai ma ba za ka shirya ba. Inna hadha alquran yahdi lillati
Hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira.
Allah ya ce inna hadha alquran, lalle wannan abin karanta, yahdi lillati hiya aqwam, yana shiryatarwa ne ga wanda yake tsaye. Wallahi da kuka gan ku a nan guraren, to wata rabo ne Allah ya duba ya ga kuna da shi. Shi yasa duk abin da ake faɗi sai yana shigan ku. Ya hadi lillati hiya aqwa, sai ya karfafe ki. Wa yubashshiral mu'minina alladhina ya'maluna salihat. Qur'ani yana bishara ne ga masu imani wanda suke aikata aiki na kware, anna lahum ajran kabira, cewa suna da lada mai girma. Wa annal ladina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum
bil akhirati a'tadna lahum azaban alima.
Allah ya ce wa annal ladina la yu'minuna bil akhirati, amma lalle kaga wanda ba su yi imani da lahira ba, ba su yadda da Qur'ani ba, ba su yadda da Allah ba, ba su yadda da manzon Allah ba, ba su yadda da mala'ikun Allah ba, ba su yadda da kaddaran Allah ba. Atanna lahum azaban alima. Allah ya ce mustattalin azaba mai radadi. Kisa su ma suna korewa, sai Allah ya ce su ma suna nisa. Sun kore to su ma sun yi nisa, Allah bai sha'awar su. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum.
Falamma zagu azaga Allahu qulubahum.
Wallahu
la yahdi al-qawma al-fasiqin.
Allah ya ce falamma zagu azaga Allahu qulubahum, lokacin da suka karkace sai Allah ya karkatar da zukatansu. Ke ma yanzu nan dakata ki ji, karkace ma sunna sai Allah ya zara zuciyanki a sunna. Karkace ma tauhidi sai Allah ya cire zuciyanki ya ce ba mu buƙatar ki. Ai da kika zo ba za ki ƙara Allah da komai ba ne, amfanin ki ne. Da kika tsaya a tauhidi, in kika zo gaban Allah babu shirka, duk laifin da kika zo da shi, ya buni adam law ataitani bi qurabil ardi hadaya thumma laqitani la tushrik bi shay'a la ataitika bi qurabiha maghfira. Dan adam da zaka zo da cikin ƙasa na zunubi, amma ka zo da ni, ka zo gabana da tauhidi, ya ce ni kuma sai na zo maka da cikin ƙasa ta gafara. Ashe da kike da tauhidi, ke Allah ne ya amfana da tauhidin ki ko ke kika amfana da tauhidin ki? Ke kika amfana. Daga in kika ce ma Allah ban sha'awa, sai ya ce huta roro. Kika ce baki sha'awan ki sunnan manzan Allah, manzan Allah ya ce huta roro, wa adi'ullaha wa adi'ur rasula la'allakum.
Wa adi'ur rasula la'allakum turhamun.
Allah ya ce wa adi'ullaha wa adi'ur rasula, ku bi Allah ku bi manzan Allah, la'allakum turhamuna, tabbaza ya muku rahama.
Bin manzon Allah na rahama yake. Sai kika ce bani sha'awa, sai manzon Allah ya ce to shikenan, huta roro, huta roro. Amma kina da sha'awa sai a dinga bunƙasawa. Kina da sha'awa, yanzu ga ki ana sati mai zuwa zaki sake dawowa, ƙara ginawa, jibi haka gata. Kin nuna ma Allah kina da sha'awa ne. Shi yasa Allah ya ce hum yanhauna anhu wa yan'auna anhu wa in yuhlikuna illa anfusahum. Allah ya ce fa ma yuhlikuna, ba su halaka kowa, illa anfusahum, face kawunan su da wannan magana da wannan aikin. Wa ma yash'uruna, alhali ba sani. Gashi suna barna, gashi suna zunubi, har ma suna alfahari. Ga Abu Sufyan ranar yaƙin Uhud, sun kashe mahaddatan Qur'ani wurin 70 sahabban manzo Allah, sun fasa mu annabi kai, sun cire mishi haƙori. Amma ga Abu Sufyan yana munna, kila mun gane, yana uila hubal, uila hubal, uila hubal. Manzo Allah ya ce ku bashi ansa, shi Allahu ala wa ajal. Ya koma yana lanal Uzza wala Uzza lakum. Manzo Allah ya ce ku bashi ansa, ya ce sai gashi ana bashi ansa ana cewa lanal maula wala maula lakum. Yanzu gashi barna yayi amma suna farin ciki. Me yasa? Saboda babu babban bata. Ya zama kina kan bata amma kina farin ciki da bata. Al-isa'atu bil amn kenan. Ga saban Allah sannan kuma ga me? Ga kuma ba kanki nima, kina ma kanki aminci, kina cewa Allah duk abin da zaka yi kai. To irin wannan shine Allah ya ce afa man zuyyina lahu su'u amaluhu fara'ahu.
أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا.
Sai yaya? Allah ya ce afa man zuyyina ko lahu su'u amaluhu amalihi. Allah ya ce shin zai daidai da wanda aka ƙawata mishi aiki? Fara'ahu hasana ko fara'ahu me? Hasanan, yana ganin aikin nan mai kyau. Wallahi in kina ƙarya kika ji kina farin ciki kin bani, ke gulma ke farin ciki kin bani, ki ci zarafi ke farin ciki kin bani, ilimin gane ki yi sako ke farin ciki kin bani. A firgici ne da razani ya kamata ki rinka yi, saboda a kowane lokaci Allah yana iya ɗaukan mataki. Shi kuma Allah in ya ɗauki mataki ba wanda ya sai ce lima wa kai.
ولا يخاف عقباها.
Allah ya ce wala ya khafu uqbaha, Allah bai jin tsoron akiban al'amarin. In Allah ya make ki ya ɗauki mataki ba wanda ya sai zo ya ce ma Allah dan me. Shi yasa Allah ya ce wa in yuhlikuna illa anfusahum, ba sa halaka kowa sai dai kawunan su. Wa ma yashkuruna, alhali ba su sani ba. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.